Na ga ta kaina, babi na 78. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cikin sati 2 na warke sumul kamar ba ni ba. Dan nakan iya tashi na zauna. Duk azabar nan da nake ji a jikina na daina ji. Sai dai rashin ƙwarin jiki. A haka mahaifin Abubakar ya ba mu ruwan addu'o'i a ranar da za mu bar gidan. Ya zaunar da Nasir da ni yayi gyaran murya. Yana rashin lafiyar nan turansa aka mata. A gaskiya kuna da maƙiya da suka shirya ganin bayan ku. Mata biyu ne suke ta ƙoƙarin ganin sun tarwatsa rayuwarku. Addu'ar da na yi, na ga kamar matan na da kusanci da kai. Duk auren 'yarku da ake sawa ana fasawa, duk su ne. Yanzu haka ma Allah ya nuna min duk wani shiri da suka ƙara yi a kanku. Na yi addu'a ya warware da ikon Allah. Ina ba ku shawara ku ƙara dagewa da addu'a. 'Yarku Zahira sun bala'in tsanarta. Za su iya komai don su ga bayanta. Don haka insha Allahu zan taimaka mata. Malam Nasir, idan ba za ka damu ba, ina so a ɗaura auren Zahira 'yarka da ɗana Abubakar a yau. Daga ni har Nasir kasa magana muka yi. Duk maganarsa ba abin da ya ba mu mamaki. Mun riga da mun san su Umma ke son ganin bayan mu. Maganar auren Zahira da ya ce a ɗaura a yau shi ya daskarar da mu. Har na ji na fara jin ƙwarin jikina. Ban yarda ba mafarki nake ba, sai da na ga Nasir ya shigo ɗakin da aka ajiye ni da goro da alewar ɗaurin auren Zahira da sadakinta a hannu 50,000. Hawayen farin ciki ya hau zubo min. Ashe dai 'yata tana da rabon aure. Ɗaurin auren Zahira tamkar ƙara samun lafiya ya yi min. Godiya sosai muka rinƙa yi wa mahaifin Abubakar. Bakin Abubakar a washe don murna. A haka muka nufi gida cikin farin ciki. Tun a hanya na fara sadaka a raina ina gode wa Allah. Umarnin mahaifin Abubakar na bi, da na isa gida, na fito da duka kayana da ya ce kar na sake sawa, kar kuma na ba ma wani don zai iya cutar da shi. Dan kayan nawa ma an yi asiri a cikinsu. Nasir da kansa ya ƙona kayana. Yarana sai murna suke na warke. Ba mu faɗa wa Zahira an ɗaura aurenta ba. Sati 2 da samun sauƙi na, aka ci gaba da shirye-shiryen auren Nadiya. Abubakar har akwatin kayan sawa ya kawo min. Ranar 15 ga watan 5, shekara ta 2010, aka ɗaura wa Nadiya aure. Aka haɗa da bikin Zahira da ita ma bata sani ba. Sai a satin auren Nadiya, kukan farin ciki kawai ta rinƙa yi. Tana ashe tana da rabon aure? Cikin rufin asiri aka yi shagalin biki. Yarana suka tare a gidajen mazajensu. Alhamdulillah. Kalaba, a ranar da mahaifin Abubakar ya karya asirin da Hajara ta yi da daddare, Hajara na kwance tana bacci. Ta ji kamar abu ya zunguro mata a jiki. Azabar da ta ji ya sa ta buɗe idonta. Ƙasusuwan jikinta suka rinƙa kaska kamar ana karya su. A firgice ta miƙe zaune da ta ga ƙashin jikinta na murɗawa. Murɗawa shi kaɗai. Kafin ta ankara, sai gashi ta karkace gaba ɗayanta. Gabanta ya koma gefe. Idan kana kallonta a madadin a tsaye straight, sai kaga ta karkace, fuskarta ta koma gefe. Ihu ta saka da iya ƙarfinta. Mahaukatan da ke zagaye da ita suka saka ta gaba suna kallonta. Masu wucewa kuma idan suka ganta sai su tsorata, don ba su taɓa ganin mutumin da ya karkace haka ba. Wannan shine farin shigar Hajara wahala mai tsanani, don mutane tsoronta suka koma yi, ko ta yi baran ba ta samu. Har yanzu wallahi tallahi baiwar Allah nan a karkace take. A faɗar Na'ima, ko accident mutum ya yi, ba ta jin zai yi karkacewar da ta yi. Allah ya tsare mana imaninmu. Na dai kusa gamawa. Kuma Safiya da Hajara suna raye, ba su mutu ba, ba kuma su tuba ba. Yanda Na'ima ta bani labari haka zan baku. Sai dai kuma idan wani abu ya biyo baya, na yi alƙawarin rubutawa insha Allah. Duk masifar da ta shiga da ɓacin rai, ba ta taɓa tsintar kanta a farin ciki kamar lokacin da uban ya haska mata rashin lafiyar da Na'ima ke fama da shi ba. A ƙaryar uban, ce mata yayi, shi yayi aiki a kan Na'ima, ta yi ta rashin lafiyar nan har ta mutu. Kamar wacce aka yi wa kyautar hajji da umara, haka Safiya ta rinƙa ji. Da kuwa Nasir ya siyar da gidansa akan rashin lafiyar, kamar ta taka rawa. Bata da burin da ya wuce har ɗayan gidan su siyar su koma ba su da gidan kansu, kamar yadda ita ma bata da gidan. Idon tana kan komai da ke wakana da su Na'ima, har irin wahalar da ake sha a kanta. Abubakar da ta ga yana son Zahira yana kuma taimaka musu, yasa ta roƙi uban akan a yi ta tsorata shi. Idan har ya ƙi janyewa.
Uban ya kashe shi. Haka kuwa aka yi, Uban ya hau tura aljanu don su tsorata Abubakar. Sai dai duk tsorata shin da suke yi ko gezau Abubakar baya yi. Da ya tashi ma ƙona aljanun ya rinƙa yi, ya yi wa Uban ɓarna sosai ta hanyar lalata masa wasu kayan aikin nasa da ƙarfin addu'a. Duk yanda suka so yin aiki a kansa, hakan bai yi tasiri ba. Har aka ɗaura auren Zahira da Abubakar da ya sa Safiya ta yi ƙaramin hauka. Tana sambatun tsinewa Na'ima da ita rayuwarta yaranta gashi a watse, amma Zahira ta yi aure. Dan Safiya ita ma ta santalo mata jika shege. Ga budurwar Bashir ita ma ɗauke da ciki. Duk an cike mata gida da shegun 'ya'ya. Gaba ɗaya rayuwarta ta wulaƙance, ta lalace, ita da yaranta. Amma gashi Zahira ta samu ta yi aure kenan. Kenan ma Na'ima ta ci riba a kanta. A haukacen ta sa Uban ya mata aiki akan Umar. Umar saurayin Nadiya, akan ya fasa auren Nadiya. Sai dai tana ji tana gani aka ɗaura auren su. Baƙin ciki yasa ta roƙi Uban akan a kashe mata Umar, dan da alamu Abubakar ya fi ƙarfin su. Dan duk abin da suka rinƙa tura masa baya tasiri a kansa. Nan kuwa ba su san mahaifinsa ba ƙaramin aiki yayi a kansa ba. Ba iya shi ba, har su Na'ima. Ba yanda ba su yi don su ga sun taɓa Zahira ko Nadiya ba. Amma Allah bai ba su iko ba. Hakan ne yasa Safiya ta so maida Nadiya bazawara a washe garin da Nadiya ta tare a gidanta. Wani abu Uban ya bata akan ta je ta binne a tsakiyar titi. Kafin ta binne ta kira sunan Umar sau uku. In dai Umar a ranar ya hau mota ya hau kan kwalta sai yayi mummunan haɗari. Cikin mugunta ta binne kamar yadda ya umarce ta. Ta koma gida tana murna. Baƙin cikin da Na'ima za ta yi har Nasir idan suka ga kwana ɗaya da tariyar Nadiya mijinta ya rasu. Tana komawa gida ta iske Bashir a tsakar gida a zaune, ya bala'in nutsuwa kamar ba shi ba. Sannu da zuwan da ya mata ya sa ta daskare waje ɗaya. Tana murza idonta don ta gasgata Bashir ɗanta dai take gani ba wani ba. Murmushi ya mata yana ta ki daina mamaki. Shine sati 2 da yayi baya nan Allah ya shirye shi, ya kuma gane duk abin da yake yi ba daidai ba ne ba. Daga yau ya daina. Safiya tsabar farin ciki kuka ta saka tana shiwa Bashir albarka. Faɗan farin cikin da take ciki ma ɓata baki ne. Ashe Bashir ɗinta zai taɓa natsuwa haka har ya dawo hayyacinsa. A taƙaice hira ne ya ɓarke tsakanin Safiya da Bashir. Safiya ta rinƙa ji kamar ta goya shi don farin ciki. Tuni ta hau tsere-tsere a zuciyarta. Murna da take ciki yasa ta ce masa bari ta shiga ɗaki ta yo musu cefane. Bashir kafewa yayi ta bar kuɗin shi zai yo mata cefanen. Safiya da kallo ta bi shi har ya bar gidan. Ƙaunar Bashir na bala'in mamaye mata zuciya. Kaf yaranta ba wanda take ji a ranta kamar Bashir. Fitarsa da minti 10 ta ji hayaniya a waje. Kafin ta gane mai ke faruwa har mutane sun ɗiri cikin gidanta salati. Hankalinta a bala'in tashe ta fara tambayar mai ke faruwa. Sai dai ba a iya bata amsa ba, in banda wani da ya hau jan hannunta. Kamar sokuwa haka ta bi bayansa, gabanta na faɗuwa. Mutanen da suka cika titin da ta binne abin da Uban ya bata ya sa gabanta tsananta faɗuwa. Da ƙyar suka bata hanya. Bashir ne kwance cikin jini male-male. Idonsa ya buɗe yana kallon sama. Kana ganinsa ka san rai yayi halinsa. Wani razanannen ihu ta ƙwala ta zube a ƙasa. Bata ƙara sanin inda kanta yake ba har aka yi wa Bashir sutura aka binne shi. Ranar sadakar uku ta farfaɗo tana ihun kiran sunan Bashir ta fara ƙoƙarin yin waje. Sai sambatu take tana ba Bashir ta ce ya mutu ba, mijin Nadiya ta ce Uban ya kashe mata. Taɓin hankali da ta ɗan samu ya sa ta hau tona wa kanta asiri. Tana Na'ima ta cuce ta, Uban ya cuce ta. Da ƙyar aka mata alluran bacci don fusgewa take za ta fita waje. A taƙaice sanadin ɗan samun taɓin hankalin Safiya kenan. Don har gobe bata cika hankali ba. Ita kaɗai haka za ta yi ta yi zuba surutu tana faɗar abubuwan da ta yi idan haukan ya motsa mata. Uban da take shuka tsiyar da shi, da ta koma wajensa a kwance ta same shi ya kumbura ya yi him, yana zabga wani irin ɗoyi. Ita kanta Safiya baka isa tsayawa kusa da ita ba sabida warin da take yi. Wata ɗaya da rasuwar Bashir, tana zaune ta zuba wa waje ɗaya ido. Hankalinta ya ɗan dawo jikinta. Yaranta duk take bi da kallo da jikokinta. Ita bata ga ma ribar da ta ci a rayuwarta ba. Bashir ɗanta namiji tilo da ya fi soyuwa a gare ta ya tafi ya bar ta.
A lokacin da hankali ya fara zuwar masa ya shiryu. Yaranta biyu daga mahaukaciya sai mai bin maza. Ba wanda ya amfane ta da wani abu. Sai Rabi'a da take wahalar da ita da bata da bambanci da wata dabbar. Tana girma tana ƙara zama abin tsoro. Tunanin abubuwan da ke raya mata mummunan abubuwa yasa ta ɗauko wuƙa ta nufi ɗakin da Rabi'a ke kwance. Tana isa wajenta ta ɗaga wuƙar da zummar soka mata. Dan ji tayi gwara kawai ta kashe Rabi'a ta huta. Tana ɗaga wuƙar ta ji kamar an yi cilli da ita. Wani irin guguwa mai ƙarfi ya zagaye ta. Ta hau wani irin jijjiga tana ƙara. Duk aljanun da ke azabtar da Rabi'a suka bar jikin Rabi'a suka shiga jikin Safiya. Wani irin canza mata halittar fuskarta suka yi. Fuskarta ta baƙiƙƙirin, wuyanta yayi wani irin kumburi, idonta yayo waje gaba ɗaya. Ihu kawai take tana birgima. Har gobe haka Safiya take fama da kumbureren wuya da ido a warwaje. Har gobe takan ɗan taɓa hauka wani zubin. Daga ita har Hajara ba su nemi yafiyar Na'ima ba, suna nan kuma da tsanar Na'ima. Dama ne kawai ba su samu ba. Safiya ƙarfi da yaji ta koma yin abun mahaukatan, aka kore ta daga gidan hayan. Hajiyayye budurwar Bashir kuwa yana rasuwa ta kama gabanta. Asma'u kuwa tana nan a haukacenta. Safiya da ta haihu guduwa ta yi ta bar gidan. Rabi'a kuwa aljanun suna barin jikinta ta dawo daidai. Ita kaɗai ce a yaran Safiya bayan aljanun sun bar jikinta wani abu bai same ta ba. Sai ita ke kula da yaran Safiya da Asma'u. Na'ima, godiya kawai nake yi wa Allah da ya ba mu ikon ganin auren Zahira da Nadiya. Da nake jin tunda na auri Nasir ba abin da ya taɓa faranta min rai sama da auren su. Yarana suna cikin rufin asiri a gidan mazajensu. Yarana kuma da ke gabana suna ci gaba da zuwa makaranta. Ina kula da tarbiyyarsu. Nasir na ci gaba da sana'o'in hannunsa wanda da shi asirinmu ke rufuwa. Ranar da ba zan taɓa mantawa ba, watan su Zahira 4 da aure. Daga amai da gudawa na kwana 3, Inna Amina ta amsa kiran mahalicci. Ko lokacin da na rasa iyayena ban yi kukan da na yi da rasuwar Inna Amina ba. Ba iya ni ba, har Nasir da sauran yarana. Allah ya ji ƙanta, ya kai haske kabarinta. Sosai na rinƙa ji kamar wani ɓarin jikina ce ta tafi ta bar ni. Sanin wata rana dole ko muna so ko ba ma so mu ma za mu amsa kiran mahalicci. Dan mutuwa ta zama dole akan kowa. Haka muka bi Inna Amina da addu'a, dacewa da rahamar Allah. Muka ci gaba da fuskantar rayuwa yau da daɗi gobe akasin haka. Har Allah ya sauƙi Zahira lafiya, ta haifi ‘yarta mace mai kama da ita. Inda Abubakar ya min kara ya saka mata sunana, ake kiranta da Iman. Iman na da wata 3 a duniya, Abubakar da mahaifinsa da suka je gaisuwa garin su Rano suka yi mummunan hatsari suka mutu. A shekara ta 2012, wannan rana yana cikin ranakun da ba za mu taɓa mantawa ba. An yi mana rasuwar da ya dake mu, da har ‘yata Zahira sai da muka dage mata da addu'a kafin ta iya dawowa daidai. Ba zan manta Abubakar da mahaifinsa ba har gobe. Muna addu'ar Allah ya sada su da rahamar Allah, ya sa aljanna ce makomarsu. Zahira na fita daga takaba, na so ta ci gaba da zuwa makaranta. Ta nuna min ba ta son komawa makaranta. Ta fi so ta ci gaba da sana'arta ta ɗinki. Har yanzu Zahira tana nan tana ɗinkinta. Yarana dukansu rayuwar da Allah ya tsara musu shi suke. Dan Nadiya yanzu haka yaranta 3. Minal ita ma ta yi aurenta da yaranta 2. Sai Humaira yanzu da aka sa wa rana. Walid to sai dai na ce alhamdulillah, yana nan da taurin kai, bai koma min kamar Walid ɗin da na sani ba. Abin da aka masa wani zubin kan motsa masa. Sosai ba sa shiri da mahaifinsa. Nasir ko tuna Umma da Safiya baya so yayi. Shekara ta 2016 wani maƙocinmu Sagiru da muka zauna a garin Kalaba ya zo garin Kano neman Nasir, da ƙyar da kwatance ya gane gidanmu. Sai da ya huta yake faɗa wa Nasir dalilin zuwansa, akan Umma ya zo, shi ma bai fiye zama ba saboda tafiye-tafiyen da yake yi. Sai kwanaki ya dawo ya shiga kasuwa ya ji an riƙe masa riga, da ƙyar da ƙyar ya gane Umma, inda Umma ta fashe masa da kuka. Dan ta gane shi, ta ce ya taimaka mata ta kira mishi Nasir. Yunwa zai kashe ta. Mutane gudunta suke, da ƙyar take samun na abinci. A labarin yake faɗa wa Nasir, ƙila Umma hatsari ta yi, saboda yanda kamanninta suka canza. Da yake a can kowa ya san wace ce Umma. Ɗaiɗaiku ne ba su san halinta ba. Nasiha Sagiru ya hau yi wa Nasir akan bai dace ya wulaƙanta Umma ba.
Ko mai tayi masa kuwa yayi haƙuri, yanzu tana buƙatar taimakon sa. Nasir amsa shi kawai yayi akan zai je, kwanansa 2 ya koma. A zuciya irin tawa da tausayi, halin da na ji Umma na ciki ya sanyaya min jiki, ya kuma saka ni jin tausayinta. Hakan ne yasa na hau yi wa Nasir maganar ya je ya duba mahaifiyarsa. Tabbas.